Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo, kashi na 10. Waya ta kawai na ɗauka daga kata da kuɗi ke ciki. Sai dai ina zuwa bakin gate na ga mai gadi ya taho wajena da sauri. Da zuwansa ya zube a ƙasa ya gaishe ni. Amsawa ni na sa hannuna na ɗan buɗe ƙofar na fita. Inda ya fara magana yana, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba zan iya bari ki fita ba. Alhaji ya mana umarni akan ko gate bai yadda ki zo ba. Ya ce idan na bari kika fita a bakacin aiki na kuma zai kulle ni." Ido na zuba mai gadin ina kallon sa, dan san ban gane me ya gama faɗa ba a yanzu. Idan kuma daidai kunne na ya jiyo min, yana nufin Alhaji ya hana na fita kenan? Dan na tabbatar na ƙara jefa masa tambayar. Ina jin wani raɗaɗi a zuciyata. Da, ka ce menene? Ban ji sosai ba. Muryarsa na rawa ya maimaita min maganar da ya, inda na ja uban tsaki na sa hannu na fara kokowar buɗe ƙofa. Ina ba ɗan iskan da ya isa ya hana na fita. Sai dai kulle gate ɗin yayi na kasa buɗewa. Inda na daka masa wani uban tsawa da dalla malam ka tashi ka buɗe min ƙofa. Ba zai buɗe ba. Gidan uban wa zaki je da sassafen nan? Shin ba na ce miki duk inda zaki je ki faɗa min sai na miki umarni ba? To ina ga kin ɗauka wasa nake da ke. Bintu, daga yau ko tsakar gidan nan ma ban yadda ki fito ba. Yanzu ke a gidan ku haka mamanku take fita kai tsaye ba tare ta faɗa wa babanku ba? Ko baki san idan mace za ta fita sai ta faɗa wa mijinta ba? Duk ba su gaya miki ba ne? Alhaji ya da ban sanya aka yi ma ya fito ba, na ji muryarsa a bayana. Da ya saka na juya ina kallon sa. Hawaye kawai ke gudu a fuskata, ina kallon Alhaji ya yake cin mutunci na. Ya haɗa da zagan min iyaye. Duk a gaban mai gadinsa da ya tashi da sauri ya ba mu waje. Idan kin gama tsayuwa ki koma ciki, ki sama min abin da zan ci. Fita daga gidan nan wallahi ba kurkusa bare. Wallahi ba zan iya ba. Ba zan taɓa yadda ka yi min kulle ba. Na ci cikin ihun kuka, inda ya ja tsaki ya juya ya nufi cikin gida. Na bi bayansa da gudu. Ina yanzu kawai dan na ƙina abin da kake so ka ringa wulaƙanta ni, kana ci min mutunci. Alhaji, kana ganin idan yarka aka yi wa haka zaka ji daɗi? Kai fa ba jahili ba ne, da iliminka, da girmanka da komai. A haifi ai ka haife ni. Ni zan zo ina faɗa maka gaskiya kenan? Alhaji, yau da a ce ta faɗa min haka kake, wallahi al'azim da ba zan taɓa auren ka ba. Ta yaya zaka ce na ringa saka bakina a wajen da kake kashi saboda baka tsoron Allah? Ta yaya zaka ringa yin abin da ka san haramun ne a musulunci? A babu yadda na iya nake sa maka yatsa na da ban san me ya saka ya kuɗe ba ya canza kala. Idan har hannuna zai dawo haka, ina ga na sa bakina. Sannan dan kawai na ƙi yadda ka hau kafa min dokoki? Kana cewa ba zan fita ba, za ka ƙara bani kuɗi ba? Da cikin ihu nake magana ina tsalle a gaban Alhaji Haya, da ido kawai ya zuba min yana jijjiga kafa. Irin sa ya kaɗa yayi jawur. So kawai nake na hasala shi ya ce ki je na sake ki. Iya abin da na samu ma a gidansa ya ishe ni. Ba zan tsaya biyo dogon buri ba in ciki ya kashe ni ba. Duk abin da yake so yake na sake ki ko? Duk wannan haukan da yake yi so kawai kike na farta miki saki. Murmushi ya sake tare da girgiza kai yana. Ba zan taɓa sakin ki ba. Zaman aure yanzu kika fara yin shi a gidan nan. Yanda nake zaune da maman Khalifa da ni na san mutuwa ce za ta raba mu. To ki sa a ranki mutuwa ce za ta raba ni da ke. Da ki samu yatsa da karki samun wannan duk ɗaya, wallahi sai kin zauna. Dan ni na san ko biya na nace ki na abin da na kashe miki da ƴan uwanki. Ko dangin ki za su haɗu gaba ɗaya su sayar da duk abin da suke da shi, wallahi ba za su iya biyan rabin abin da na kashe miki ba. Sannan yake magana bana jin tsoron Allah, ke kin san Allah ne? Da ke kina jin tsoron Allah bana jin zaki na cin amana aure. Da haka idan ni ban samu abin da nake so ba, ke ma ba za ki taɓa samu ba. Ki daina mafarkin ma za ki yi auren wani ɗan iskan da yake tarawa kuɗi na. Idan kin gama rashin kunya ki shiga kicin ki min girki. Idan baki iya zira yatsa ba ai za ki iya girki ko? At least kina da ɗan amfani ai. Daga haka ya tashi ya nufi ɗakinsa. Inda na zube a ƙasa saboda rawar da ƙafafuwa na ke yi. Da maganar da ya min a ƙarshe da ina cin amana aure. Alhaji ya gane ina son kuma Mahmud ne? Ko ya san saboda Mahmud nake neman kuɗin nan? Ta ya aka yi sani? Waye zai faɗa masa? Titi? Rintsa idona ne da ƙarfi ina zuba salati. Dan na san idan ba Titi ce ta faɗa masa cewa na aure shi dan na samu kuɗi na kai wa Hamud ba, ba mai faɗa masa. Mene wa ƙawaye na ne suke son kashe ni? Mene wa Titi ta za ta min haka? Na san haka kawai dan na ƙi wa Alhaji Yahaya abin da yake so, ba zai ɗauki wannan matakin a kaina ba. Ashe Titi ta tona min asiri a wajensa? Jiri na ɗiba na ne ɗaki na, ina zuwa na zubi a ƙasa tare da rushewa da mugun kuka. Ni kaɗai na san ciwon da nake ji a raina. Duk wannan bala'in da na tsinci kaina a ciki ƙawaye ne suka jawo min. Titi ita ce ta ringa kwaɗaita min auren mai kuɗi. Ta jawo ni a jikinta, ta ɓoye min gaskiyar waye Alhaji Yahaya. Ita kuma Ahmad ta ringa nuna min abubuwan da ya saka na ji kamar Hamud ya gaza min komai. Bata tsaya iya nan ba. Ta cinye min kuɗin da na sha wahalar samun su. Ta zo ta ƙara da aure wanda nake shan wahalar da shi. Na daɗe a kwance a tsakiyar ɗakina, tun ina kukan fili sai da na koma na zuci. Tun da har Alhaji Yahaya ya riga da ya san dalilin da ya saka na aure shi, ban ga amfani na ci gaba da zama da shi ba. Dan na riga da na san biyar ba zai ƙara bani ba.
Wanda dan kuɗi nake tunanin zan iya zama. Tunda kuwa zai daina bani, dole ya bani takardata. Idan ba zai bani ba, sai na kai shi inda zai bani ta dole. A yanzu zan fara ajiye magana a mata a gefe tukunna. A yanzu rabuwa kawai nake so ne da Alhaji Yahaya. Idan ta kama na faɗa wa iyayena ɗan luwaɗi ne shi. Shi ma ba zai so na tuna masa asiri ba. A ɗakin na samu kai na apple na ɗanci, na sha magani na haɗe ta salloli na yi. Tunda na shiga wannan halin, sallah ina yin ta ne kawai. Na ɗauka Alhaji Yahaya zai zo ɗakin ya min dole akan na dafa masa abinci, amma sai na ga bai biyo ni ba. Nan da ne ya saka na ɗauko wayata na hau kiran Tita a waya. Dan ta inda aka hau ta nan za a sauka. Ita da Ahmadu ban san wacce na fi tsana ba a cikin su biyu. Wayar na ringin, ƙirjina na bugu da tsanarta. Sai da ya kusa tsinkewa na ji ta ɗauki wayar. Tana, "Amarya, kin sha ƙamshi, yau ke ce a gari?" Fatiti, na kira ki ne don ki kira Alhaji Yahaya ya bani takardata cikin ruwan sanyi ba tare da na tuna masa asiri ba. Inda ya kira ki kika zo gidan nan kika faɗa min ɗan luwaɗi ne shi, kika munafurce ni, kika cuce ni. To ina so a yanzu kuma ki kira shi ki ce masa ya bani takardata. Tunda ke ce kika tsaya tsayin daka kika haɗa da wanda kika san ba za ki taɓa iya bari ya auri ƙanwarki ba. To tun wuri ki kira shi ki ce ya bani takardata. Idan ba haka ba, wallahi tallahi zan fito ne na tona masa asiri. Ba wanda ba zan faɗa wa ɗan luwaɗi ba ne ba. Ba zan taɓa iya zama da ɗan luwaɗi ba. Tunda har titini take haɗa wa gadar zare. Har ki ce ki tona min asiri a wajensa? Ki faɗa masa cewa Hamud nake tarawa kuɗinsa? Ban san me riba ki ne yin haka ba. Amma tunda ki riga da kin faɗa masa, ki kira shi ki ce ya sake ni, bana so na ƙara koda kwana ɗaya a gidan nan. Daga haka na kashe wayata, ta ƙara kira na kin ɗauka ne. Idan da ce ita ma Amata zan same ta a waya, wallahi tallahi da sai na wanke ta tas kuma sai ta biya ni kuɗi na. Ina kwance ina ta haɗa tunanin yadda zan bar gidan idan Allah ya kai mu gobe, dan na gama zama a gidan Alhaji Yahaya. Sani na ne bai yi ba. Na ji daɗi da na bar motocin da ya siya min a gidanmu. Suna nan an rufe su ruf. Dama a yadda na tsara sai sun dawo zan ɗauko guda ɗaya. Ɗayan kuma da a ce Hamud bai juya min baya ba shine niyyar barwa. Hankali ƙofar ɗakin akai ya sa na buɗe idona, inda na ga Titi ta shigo fuskar ta a bala'in haɗi tana wani numfarfashi. Ido na zuba mata ina kallon ta dan na san borin kunya ta zo min. Bintu, kika ce na faɗa wa Alhaji Yahaya saboda ki tara wa Hamud kuɗi kika aure shi. Alhaji Yahaya ne ya faɗa miki cewa ni na faɗa masa? To idan ba ke kika faɗa masa ba Fatiti, waye zai faɗa masa? Na ga da ke kaɗai kika san komai. Bayan ke ba wanda na taɓa faɗawa. Kuma ni ba waya nake da shi ko ne ce chatin muke ya gano ba. Kuɗin da nace ina gama samu zan kashe auren da ke kaɗai kika sani. Haka Alhaji Yahaya ya faɗa min ɗazu. Idan ba ke ce kika faɗa masa ba Fatiti, waye zai faɗa masa? Ni yanzu ban damu ba ma, tunda ya riga da ya sani. Kuma ya ce biyar ɗinsa ba zan ƙara ci ba, ban ga amfanin zamana da shi ba. Don haka ki faɗa masa ya bani takarda ta cikin sauƙi ko na tona masa asiri duniya ta san shi ɗan luwaɗi ne. Dan Alhaji Yahaya ya san saboda kuɗinsa kika aure sa shine zaki ce ni na faɗa masa? To bari na kira shi ya zo na tambaye shi yaushe na faɗa masa. Ba sai kin wahalar da kanki ba ma na kira na Hajiya Fatiti. Ina kusa. Alhaji Yahaya ya shigo ɗakin fuskarsa ɗauke da murmushi. Inda Titi da na fuskanci ranta yayi bala'in ɓaci daga lokacin da ta ce za ta kira shi. Na ji jikina yayi sanyi. Da ko dai laɓa Alhaji Yahaya yake min ba ita ce ta faɗa masa ba. Kuma ko da malamin yake min na ga ba taɓa waya ne da Hamud a gidan ba. Idan ba ji da ya kira ni yi min gargaɗi ba. Duk kuma sai na ruɗe na kasa da tunani na waje ɗaya. Inda na tsinci kaina da faɗuwa gaba da tsoro a lokacin da Alhaji Yahaya ya ɗaga labulen ya shigo ɗakin. Titi na ƙoƙarin magana Alhaji Yahaya ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu yana, "Hajiya Fatiti, ki kwantar da hankalinki. Baki bace kika faɗa min komai ba. Wannan yarinyar ta ɗauka dunkulallen kai ne da ni. Ban san da halin da take ciki ba. Ai komai nata a tafin hannuna yake. Ba abin da ban sani ba, kallon ta kawai nake yi. Ke ma ban nuna miki na san dalilin da ya saka ta aure ni ba. Amma ni na san dan kuɗi na ta aure ni. Tana so ta tara duk kuɗin da na bata ta bawa saurayinta, ta kashe auren ta je ta aure shi. In taƙaita miki ma wannan hukar da kika ga tana yi. Saurayin da take tarawa kuɗin ne ya wuce ya je ya aure ƙawarta. Shi ne fita hukace min tun jiya take zuba min ƙananan rashin kunya. Jiya har zagi na sai da ta yi. Hajiya Fatiti, kin san dai a haifa na haifi yarinyar nan. Mijinki abokina ne, kin san halin da muke ciki. Kin san komai. Yarinyar nan akan haƙƙina sai na yi ta banta da rarrashi ina magiya. Yanzu ya kai ma akan ta bani haƙƙina gwara ta dinga gaya min magana. Tana ce min da ina da ƴa zan so a yi mata haka? Hajiya Fatiti, tun da hafinta saboda wani ɗan iska take wannan haukar, to wallahi ni Alhaji Yahaya ba zan taɓa sakin ta ba. Ba ma na buƙatar na samu nutsuwar da ita. Idan dai shine takamarta, zan nemi wata na aura. Amma ba ta sani mutuwa ce za ta raba ni da ita. Kuma da gaske biyar ita ba zan ƙara bata ba. Duk wani abu da take so a duniyar nan ta faɗa zan bata, amma ban da kuɗi. Kuma ban yadda ta ƙara fita ba. Ko fita za ta yi da ta kama sai dai na kai ta na dawo da ita.
Wallahi tallahi ba zan taɓa yadda ba Alhaji Yaya, sai ka sake ni. Na rantse da Allah ba zan zauna a gidanka ba. Ka riƙe ma kuɗinka ba na so, da Daina ci gaba da zama a gidanka, gwara na ƙare rayuwata ba aure. Ba zan iya zama da ɗan luwaɗi ba. Kai idan ka haƙura da mu'amala da ni, ni kuma ƙarfe ce da zan zauna a gidanka ina gadi? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, Alhaji Yaya. Sai ka sake ni. Idan baka sake ni ba, wallahi sai na kai ka kotu ka bani takarda ta ƙarfi da yaji.
Nace cikin ihu da tsalle. Murmushi kawai ya saka min ya fice daga ɗakin. Titin da ta tallafe kumatunta tunda Alhaji Yaya ya fara magana, ta riƙo ni da sauri da ta ga zan bi bayansa. Da fuske hannuna daga riƙon da ta min.
Ina wallahi ke ce kika cuce ni, Allah ya isa tsakanina da ke. Haka kawai kin zo kin jefa ni a cikin masifa. Ai da mutumin kirki ne shi, da wallahi kanwar ki zaki bawa shi. Me ne ki zaki min haka?
Na ga alamar kin haukace ɗin da gaske, Bintu. Daga maganar da Alhaji ya faɗa yanzu ya kamata ki samu kanki nutsuwa. Ki san abin da ya dace ki. Irin su Alhaji ya baki isa ki ce zaki ja da su ba. Daga dai maganar da ya yanzu ya kamata ki san ban faɗa masa komai ba. Tunda ni ban ma san Hamud ɗin ya aure ba. Bintu, komai zaki baki a tunani da hankali. Ta ya ko wata biyu baki da aure ba zaki ce Alhaji Yaya ya sake ki? Ta ya ma kike saken da ya san halin da yake ciki? Sannan da yake cewa ni na jawo miki, halan kin manta yadda kika ringa sintirin zuwa gidana, kina roƙona na haɗa ki da abokin mijina. Kin manta yadda kika ringa roƙona. A yanzu ni ce na zama wacce zaki ma Allah ya isa da ni miki hanya arziki ko?
Ina arzikin to, Titi? Ina arzikin yake? Ban samu komai ba sai tashin hankali da masifa. Kina tunanin da kin ce min yatsa ake saka masa kafin ya iya kwanciya da mace zan taɓa yadda na aure shi ne? Titi, dan biyan buƙata ta da kuɗin da na aure shi. Tunda har ya rantse ba zai ƙara bani ko biyar ɗinsa ba. Ni dai ya sake ni kawai, ban damu da ko ta nawa ne ba.
In ya sake ki, me amfanin auren nasa da kika yi baki sami biyan buƙata ba? Wai niki nutsu ma ki bani labarin abin da ya faru, kin ƙi nutsuwa. Wani labarin hauka kawai kike zuba min. Ni fa taimakon ki nake da niyyar yi. Ba ni da niyyar cutar da ke. Lokacin ma yanda idanunki suka rufe da son kuɗi, da na faɗa miki abin da nake yi kafin na samu kuɗin, ai ba za ki guje wa aurensa ba. Amma tun da kin dage sakin kike so kuma kin ƙi nutsuwa na baki shawara, to ki je kotun ya baki takardar ki. Ai ba alƙali ce ni ba da zaki ce na masa magana ya sake ki. Ba da wani haɗi da shi. Abokin mijina ne, don haka idan sakin kike so ki je ki same shi ya baki. Dan na ga alamar baki da rabon arzikin nan. An kai miki ana samun kuɗin ne da sauƙi? Nawa kika samu? Nawa kika tara? Kika fita yanzu canjin ma da kika tara ba inda zai je miki. Gidan jiya da ya zaki koma. Ko me zaki ce fa Titi, ba zan ci gaba da zama da Alhaji Yahaya ba. Auren sa ya fice min akai.
Wai ba gaban ke ce ba zai ƙara bani ko sisinsa ba? So yake na ci gaba da zama da shi bayan kin san dan kuɗin na aure shi? Ya sake ni kawai.
Nace cikin huce. Ba na san Titi ta min wani magana da zai canza min ra'ayi a yanzu. Duk shawarar ma da za ta bani ba ji zan yi ba. Dan ba wanda na ga haske a ciki. Duk ƙawayen nawa ba wanda na dace da na ƙwarai. A yanda nake jin tsanan Alhaji Yahaya da gidansa. Ko cika gidan yayi da kuɗi ba zai taɓa burge ni ba. Ban sani ba ko dan wanda nake neman kuɗin ya wuce ne ya je ya yi auren sa ne. Titi kuwa ficewa ta daga ɗakin, na ja dogon tsaki. Ita da Amatu ban san wanda ya fi min illa ba a rayuwata. A ranar haka na kwana ina tunanin yadda zan tunkari gida da maganar rabuwa da Alhaji Yahaya. Mafita ta ɗaya ne, na fito na faɗa musu gaskiya. Ina ga shine kawai zan samu na shawo kansu su bani haɗin kai wajen kai Alhaji Yahaya kotu. Amma idan ba haka ba, ni na san ba zai taɓa bani goyon baya ba. Caji ko ta tsina min jikina Alhaji Yahaya yake na ci gaba da zama. Don a lokacin da aka ɗaura auren haka ya dinga yi min gargaɗin mayin yaji. Balle na kai ga zuwa akan a sake ni. Ni dai sai nake ganin kamar ma har da bakin baba da ya ce duk abin da na gani ne kuka da kaina. Bai taɓa goyon bayan auren nan ba, sai daga duk dangi na ta masa magana. Ido na ya rufe a lokacin da aka ce duk matan da Alhaji Yahaya yake aura sakin su yake yi. Ban san wannan bala'in zara ya tsankila haddasa diwa ne yake korarsa ba. Hakan dinga tunanin yadda zan rabu da Alhaji Yahaya. Gefe guda kuma Amatu da Hamdu sun tsaya min a zuciya. Da nake ganin abin da suka min ya saka nake jin nauyin ƙirjina. Wannan tashin hankalin ya hana ni zuwa mana wasu babu sanin da dawowa. Amma a yanzu kam a yau zan yi kwanan ƙarshe a gidan Alhaji Yahaya. Gobe nan zan bar gidansa. Tunda ma duk abin da nake yi ma idansa na kai. Na yi mamakin ma yadda ya iya sanin duk halin da nake ciki. Akwatina na haɗa waje ɗaya da duk wani abu da na san zan iya ɗauka. Dan ban isa kwashe komai ba. Dama ban zo da kayan ɗaki ba. Lefe dai da ya min duka na kwashe, gwalagwalai na haɗa su a ƙaramin akwati. Shi kaɗai ne yanzu babbar kadara ta, sai motoci na. Sai kuɗi na wajen Amatu da ko za ta mutu sai ta bani. Ban ma wani yi bacci ba. Dan jina nake yi kamar akan ƙaya, na matsu gari ya waye na tafi. Ko da gari ya waye na shirya, sai na fara tunanin hanyar da zan bi kuma na kwashe kayan nawa. Sai na fara tunanin ko dai na fara zuwa gida na faɗi halin da nake ciki kafin na zo na kwashe kayan. Wannan shawarar na yanke, na shirya cikin dogon rigar da na ga ina yawo a ciki saboda ramar da ne. Ni dai auren Alhaji Yahaya tashin hankali ya jefa ni, haske kawai na ƙara, amma na bala'in ramewa saboda rashin kwanciyar hankali.
Ko da na fito, mai gadi ƙara hana ni fita yi, inda na hukace da soka masa ashar akan ya buɗe min ƙofa na fita. Sai dai haƙuri kawai ya ringa bani, wai baya son ya rasa aikinsa. Aiki kina rawa na koma ciki, dan ba zan zauna Alhaji ya haye min dole ba. Abin ya kai mata ƙarfi zan zauna a gidansa kenan? Bangaren sa na nufa a fusace, ban taɓa zagin Alhaji Yahaya ba, amma ina ga sai na ɗuɗɗura masa ashar yau. Ina shiga ɓangaren sa da zan iya cewa wannan shine karo na farko da na taka kafata na shiga. Na ga ba kowa, atan falo ne. Sai wasu abubuwa haka masu siffa jikin maza guda uku manya a zube a tsakiyar kafet ɗin falon. Sai wani kwali da fararen abu haka kamar hoda. Na daɗe ina mamakin jikin mazan da na gani manya har guda uku, amma na roba. Me Alhaji Yahaya yake da wannan abin? Na kasa bawa kaina amsa. Tunda abin da ya kawo ni ya saka ni nufi ɗakin da na fara gani, na buɗe na shiga, na ga ba kowa. Ɗakuna uku duk da ke cikin falon sai da na buɗe na ga baya nan. Kuma kowane ɗaki dai da wannan abin mazan. Da dukkan alamu dai Alhaji Yahaya baya nan. To me zaki da irin Alhaji Yahaya? Haka na koma gidan na dinga jijjiga ƙofar gate ɗin, ina cewa mai gadi ya buɗe min. Inda shi kuma ya dage da bani haƙuri. Ganin da gaske ba buɗe min zai yi ba, ya saka na koma cikin na zauna a falo ina zaman jiran dawowarsa. Don wallahi ko yana so ko baya so, sai na bar gidansa a yau, ba zan ƙara kwana ba. Awa ɗaya a tsakani na ji motsin buɗe gate inda na miƙe da sauri idan na ga ko shi ne ya dawo. Ko da na leƙa ba Alhaji Yahaya ba ne, an ta yin dace da mama. Wani irin farin ciki na ji da na daɗe ban ji ba. Da gudu na kwasa na yi wajen danna taro su. Ina zuwa mama ta hankaɗa ni tare da kwashin damaran da ya sa na ga wuta. Kafin na dawo hankali na sai ji ne ta rufe ni da duka. Tana Musa ki zuba da mutunci? Musa ki tona wa asiri? Da auren ki kike bibiyan wani? Alhaji Yahaya. Duk wani motsin Binti yana kallo ta ɗakinsa da duk abin da take yi. Ko sa ta fitar da tasoyi da ya dawo daga masallaci ta CCTV ɗakinsa ya gani. Ya ga alama Binta so take ta yi abin da zai sake ta. Shi kaɗai san irin kishin Bintin da yake. Da bai san ma yana son ta ba sai a yanzu. Ba kalan macen da bai aura ba, da kuɗin da yake da shi zai iya auren kowace irin mace. Sai dai haɗuwarsa da Binta sai yana jin ƙaunarta na daban. Ba mutum da take iya kallon irinsa ta faɗa masa irin maganganun da Binta ta faɗa masa ba tare da ya ba ta takardar ta ba. Baya so ya fito ya nuna mata ƙawarta ce ta tona mata asiri a gurinsa. So yake nuna mata ya san duk abin da take shiryawa. Daga yadda ya ga ta dage da sai ya bata takardar sakinta ko ta tona masa asiri, ya fara tunanin biyo mata ta bayan gida. Dan idan har bai riga ta yin wani abu ba, za ta iya zuwa ta faɗa wa iyayenta cewa shi ɗin ɗan luwaɗi ne. Duk da yawan mutane sun san halin da yake ciki, ƙarfin kuɗinsa ya saka ba a iya masa magana. Dan a da mazan har samari yake nema da ƙananan yara. Sai da mijin Didi ya ba shi shawara akan su dinga neman mata asirinsu sai ya fi rufuwa. Duk maganar da suka yi da Didi ya sani, har zuwa lokacin da mata shirya kayan akwatinta. Sanin ko me za ta yi ba ta sai ta iya fita ba, ya saka ya shirya bayan sallar asuba ya fice daga gida. Dan ya san iyayenta sun dawo daga Umara. A lokacin da ya isa gidan su Bintu, ko buɗe gidan da ya canza shi gaba ɗaya ta hanyar gyarawa ba a yi ba. Ya san iyayen Bintun da ƴan uwanta ba za su taɓa bari ya suɓuce musu ba, dan ba ƙaramin kuɗi yake kashe musu ba. Ko kaɗan bai taɓa kawo wa mahaifin Bintu shi ma zai rasu na haka ba, dan ƙarar ya nuna masa ƙiyayya. Amma da ya ji uwar kuɗi sai gashi albarka kawai yake sawa da addu'a Allah ya ƙara buɗi. Jiki na rawa suka kawo masa sanda da zuwa. Falon da ya saka aka zama manyan kujeru mahaifin Bintu ya kai shi. Dan ba laifi gidan su Bintun da ɗan girmansa, shi ya saka da aka gyara sai ya yi kyau. Sai da suka gaisa ya yi musu sanda zuwa. Ya ce idan ba damuwa zai so yi magana har gaban mahaifiyar Bintin. Mahaifin Bintu tambaya ya hauyi masa akan Allah ya sa da lafiya. Allah ya sa ba wani abin Bintu ta yi ba. Inda ya ce musu ba wani abu ne da yana son su yi magana ne. Mahaifiyar Bintu sai da ta shigo ya fara magana yana, ku yi haƙuri, ban zo da zama na ɗaga muku hankali ba ko wani abu. A yanzu kamawa ta yi shi ya saka na zo don kusan halin da nake ciki da Bintu. Allah ya san ina ƙaunarta, mutuwa nake fatan ta raba ni da ita. Sai dai ban san ashe tana da wani manufar da take da shi da aure na da ta yi ba. Har akan haka Bintu take rantsuwa da za ta zo ta yi min shari'a a wajen ku, ta ce muku ni ɗan luwaɗi ne, saboda ku raba aure na da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin magana ne wannan mutum take neman jifan ka da wannan bala'in? Mahaifin Bintu ya ce cikin tashin hankali. Inda mahaifiyar Bintu ta ci gaba da zabga salati. Alhaji Yahaya kuwa idan ya shiru yana jijjiga kai, irin abin ya masa ciwo ɗin nan, ya ci gaba da magana yana. Ban san ba dan Allah Bintu ta aure ni ba. Ashe Bintu ta aure ni ne don ta tara wa wai tsohon saurayin ta kuɗi. Idan ta tara masa kuɗi mai yawa sai ta kashe auren ta fito ta aure shi. Wai akan yaron ma ya aure wata ƙawarta shine Bintu ta haukace min, ta ringa maganganu har da zagi na. Ba kunya ta fito ta faɗa min wai ita ga dalilin da ya saka ta aure ni. Inda na ce mata ba zan sake ta ba, shine ta ce to za ta zo ta yi min shari'a a wajen ku. Ta ce muku ni ɗan luwaɗi ne. Da girma na da kuma yarinyar ta ringa zagi na? Da aure na akan da take kula wani baba.
Na kasa daurewa, abin nan ya yi min ciwo. Shi ya saka ni ce bar na faɗa muku san halin da nake ciki da ita. Tana nan ta haɗa kaya ma wai gida za ta taho, wai sai na sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bintin ce ta aikata irin wannan ɗanyen aikin? Mahaifin Binta ya ce cikin tashin hankali. Inda mahaifiyar Binta ta rushe da kuka tana salati. Alhaji Yahaya ta karkar ya ci gaba da bayani kamar zai yi kuka. Mahaifin Binta haƙuri ya hau bawa Alhaji Yahaya. Yana zai ɗauki mummunan mataki akan Bintu. Shi har gidan ma zai je yanzu ya mata mugun duka. Inda Alhaji Yahaya ya hau ba shi haƙuri akan ba sai an dake ta ba. Shi bai zo don ya ɗaga musu hankali ko su yi mata wani abu ba. Kawai ya zo ya faɗa musu ne saboda san halin da suke ciki. Idan da hali kawai a yi mata faɗa, shi ba sai an taɓa lafiyarta ba. Mahaifiyar Bintu ko ta ringa kuka tana ba shi haƙurin rashin kunya da sharin da Bintu ta so ta ƙulla masa. Ta ƙara da zama su nemi Hamud ɗin, su masa gargaɗi a kanta. Gile shi ne ma yake hure mata kunne. Alhaji ya ringa zuba musu godiya, yana jin sanyi a zuciyarsa. A yanzu dai ya ɗaure Bintu. Bata isa ta zo ta ce za ta faɗi wata magana banza a kansa a yadda ba. Kuma ya san yadda ya ga a yanzu ya ɗan siye iyayenta. Ai sai dai ya ɗauko gawarta daga gidansa. Shi dai zai ɗaga mata ƙafa sai ta nutsu kafin ya ƙara neman ta. Zai ta manija da abubuwan robarsa. Dan a yanzu uwar gidansa ta zama fanko, ba muruwa take ba. Duk da uban kuɗin da yake kashewa tana fita waje jikinta ya tashi daga aiki. Ba kuma ya so ya koma ya ci gaba da neman maza. Kuɗi ya zube musu mai yawa ya fito ya tafi gidan gonarsa. Inda mahaifiyar Binta ta sha uwar maka har biyu da ta tashi daga Saratu ta koma Hajiya Saratu ta fara kiran Hinda a waya. Da yanzu dangin mijinta suke neman bauta mata saboda canjin rayuwar da ta samu. Ba iya danginta ba, har mijin Hindan ji yake kamar ya goya ta. Ita ko da mahaifin Bintin faɗayin da ake ji da su yanzu a dangi bata baki ne. Girman da ake bata a yanzu na daban ne, tunda ma suka dawo ake kawo musu gaisuwa. Bata san haka zaƙin arziki yake ba sai yanzu, bata san arziki yana siya wa mutum wani irin mutunci ba sai a yanzu. Addu'o'in da ta yi a ɗakin Allah ba za ta iya tuna su ba. Bintiri ta sha addu'a ba kaɗan ba akan Allah ya zauna da ita lafiya a gidan Alhaji Yahaya. Dan ashe dai Binta ita ce za ta zama silar arzikinsu. Sai yanzu take ganin cutar da suka so su yi wa kansu a lokacin da Binta ta bijirewa auren Hamud. Alhaji Yahaya alheri ne a gare su. Ko mahaifin Binta yanzu ya sani kowa yanzu so yake raɓe su. Sannan suna cikin irin wannan alherin Binta take neman ta kashe aurenta ta fito. Hinda na ɗaga wayar ta ce mata ta taho gida yanzu tana son ganin ta. Inda mahaifin Binta ya ringa sabga faɗa. Yana cewa Hajiya Saratu ta tabbata idan ta je ta yi wa Bintu mugun duka. A faɗa mata saƙonsa ko yaji bai yadda ta yi ba. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 11. Kada ku manta. Muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara ne. Idan labarin ya yi muku armashi, ku taimaka wa marubuciyar da like domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.